العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ɗan karanta wasu daga cikin maganganun Imam Malik na hikima a maimakon darasin da za mu yi na yau insha Allah na Tuhfatul Hukkam. Alqadi Iyad ya wallafa wani littafi sunansa Tartibul Madariki wa Taqribul Masaliki fi Alami Mazhabi Malik ko li ma'rifati alami mazhabi Malik. A ciki ya kawo tarihi na Imam Malik wanda mun taɓa yin sa a wannan masallaci, da kuma wasu maganganu na hikima ko na ilimi da Imam Malik ya kawo. To su za mu ɗan karanta wasu daga ciki mu yi bayani insha Allah. Daga cikin maganganun al-Imam Malik akwai wani baiti da yake yawan maimaitawa, yana cewa wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i. Mafi alkhairin addini shine wanda ya kasance sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma su ne bidiyoyi waɗanda aka kirkiro. Al'aimatul arba'a, Malik, Shafi', Abu Hanifa da Ahmad, dukkanin su Ahlus sunna ne, kuma waɗanda suke yaƙan bidiyoyi. Shi yasa yake yawan faɗan wannan domin almajiransa da mabiyansa su kiyayi bidi'a. Alkhairi shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bidi'a kuma ita ce, ko sharri ita ce bidi'a, ko shine bidi'a. Saboda haka dukkan mutumin da kaga ya rungumi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai alkhairi a tare da shi. Wanda ko yake runguman bidiyoyi, shi ko yana tare da sharri ne. Wannan kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kowace bidi'a bata ce, kowace bata kuma za ta kai ka wutar jahannama. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa idza ra'aita ar-rajula yubghidu malikan fa'lam annahu mubtadi. Idan kaga mutum yana kin Imam Malik, to dan bidi'a ne. In kaga yana kin Imam Malik, dan bidi'a ne, ko da ba mazhaban Malikiya yake. Kenan saboda yaƙar bidi'a da Imam Malik yake, da yayi shiru a kanta, da yan bidi'an ma sai ya zama suna son sa, amma baya shiru a kanta, yana bayyana ta, bayyana wato ainihin muninta. To haka nan za ka ga dukkan malami da yake kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake yaƙar bidi'a, to za ka ga yan bidi'a ba sa son sa. Kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka ji mutum yana zagin sa baya son sa, to dan bidi'a ne, ko kuma dan ta'assubanci na mazhaba. Saboda haka Ahlus sunna duk suna alfahari da shi, amma yan bidi'a su ne wanda suke zagin sa, waɗanda ba sa son sa. Imam Malik yana cewa almira'u wal jidalu fil ilmi yuzhibu bi nuri al ilmi min qalbi al abd. Jayayya a sha'anin ilimi yana tafiyar da hasken ilimi daga zuciyan bawa. Jayayya da raddi a cikin abin da ya shafi harkan ilimi yana ainihin tafiyar da kwarjinin ilimin a zuciyan wato ainihin bawa. Wato duk wanda ya shagala da jayayya a harkan ilimi, da za ka ga Allah yana tafiyar da kwarjinin iliminsa, yana tafiya, yana tafiya, har ya zama ba a ganinsa da kwarjinin ilimi, har ya zama bai da mutunci, bai da daraja a cikin al'umma. Saboda haka jayayya a cikin ilimi ba shine yake nuna cewa kana da ilimi ba, kuma galibinsa shaiɗan ne. Manzo Allah sama yana cewa ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Mutane ba sa bata bayan da suna kan shiriya face an ba su jayayya.
Daga jayayya sai ɓata, domin mai jayayya ba zai karɓi laifinsa ba. Ko da kuskure ya yi, in an gaya masa bai zai yadda ba, sai ya yi ƙoƙarin yadda zai gamsar da mutane cewa shi akan daidai yake, ba kuskure yake ba. To zaka dukkan wanda kuma Allah ya jarrabe shi da jayayya a cikin ilimi, to zaka ga jayayyan ta hana shi karantar da ilimi. Kullum kawai saƙonsa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. So abin da ake buƙata shine ka karantar da daidai. Idan an karɓa falillahi alhamdu, in ba a karɓa ba wannan can ta matsewa wanda ya ƙi karɓa. Amma ana yin jayayya ko a yi raddi a lokacin da ta ƙure, abu ya zama ɓarna kuma an kai gaci, karantarwa ba ta yi amfani akan abun ba, wa'azi bai yi amfani kan abun ba, hanyoyi na hikimomi duk an bi ba su yi amfani ba, to kuma sai a yi jayayya da wanda wato yake wannan ɓarnan domin a kau da shi. Yasa Ubangiji ta dace udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sai ka kira zuwa ga hikima da wa'azi, in ba a daina ba sai kai jayayya kuma ta hanya mai kyau, wato ta hanyar ƙoƙarin gane gaskiya ba tozarta wanda yake wannan kuskuren ba. To mutum baya shagala da raddi da jayayya kuma a matsayin shi malami ne mai karantar da al'umma. Don ya shagala da wannan, to kuma kwarjinin ilimi zai bishe daga ainihin wato zuciyarsa. Imam Malik ya ce laysa al-jidalu fi ad-dini bi shay. Jayayya a addini ba wani abu ba ne, ma'ana shirme ne. Kai kullum a cikin jayayya kake, kullum a cikin jayayya kake, ba mai yin daidai sai kai. A wata maganan tasa ya ce innahu yuqsil qalba wa yurithu dhaghan, wa yurithu dhaghan. Shi jayayya yana sa zuciyar mutum ta ƙiƙashe, ta yi tauri, ba wanda isa ya gaya masa gaskiya, ya zama shi ya fi kowa, sannan kuma yana gadar da ƙiyayya. Saboda haka zaka ji cewa kowa ma maƙiyinka ne, sai dai wanda ya yadda da abin da kai kake faɗa. Amma in mutum bai yadda da abin da kake faɗa ba, to wannan maƙiyinka ne kawai. To zuciyar mutum in ta ƙeƙashe, ba wani alkhairi da yake shiga cikinta, alkhairi ba zai shiga cikinta ba. Saboda haka kuma kowa abokin faɗanka ne kawai, tunda kai jayayyan kake so, duk kowa duk abin da wani zai yi ba daidai ba ne, ko da daidai ne kai ba daidai ne a wurinka ba, Allah ya jarrabe ka da jayayya. To Imam Malik ya ce jayayya tana sa zuciyar mutum ta ƙiƙashe, sannan kuma tana gadar da ƙiyayya a tsakanin al'umma. Saboda duk wanda ka tashi kana raddi kana kushe shi a gaban al'umma, dole ya ji baya son ka. Idan gyara zaka masa ba jayayya zaka yi ba, kiransa zaka yi ka masa gyara. In akan kuskure yake shikenan, in ko kai ne baka fahimce shi ba sai ka fahimce shi. Shi yasa Imam Malik yake cewa ta'ammadni bi nushika bin firadin wa jannibni an-nasihata fil jama'a fa inna nusha bayna an-na'i naw'un min at-tawbiq wa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbiq la arda istima'a. Yace ka nufe ni da nasihanka daga ni sai kai, ka nisanci mini nasiha a cikin jama'a. Domin yin nasiha a cikin jama'a nau'i ne na kunyata mutum kawai. Yace ni ba zan saurare ka ba. Kunyata mutum kake son kai, ka faɗi aibinsa kawai shikenan ka lalata shi, ba gyara kake so ba. In gyara kake so ka tinkare shi. An tambayi Imam Malik aka ce ar-rajulu lahu ilmun bi sunnati yujadilu anha. Yace mutumin da yake da ilimi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yana jayayya da sunnan, da an yi abu ya faɗa, ya je nan ya faɗa, ya kawo hadisi na, ya kawo hadisi na. Ma'ana shi aikinsa a ina kai kuskure ya nuna maka kuskuren ka kawai ya tsora ka kan sunnan. Shi aikinsa kenan. Imam Malik ya ce la, ba haka dai yi ba. Walakin yukhbiru bi sunnati fa in qubila minhu wa illa sakata. Zai ba da labarin sunnan ne, ma'ana zai karantar da sunnan ne. Idan an karɓi sunnan falillahi alhamdu, in ba karɓa ba sai shiru. To kaga akwai bambanci ko karantarwa da jayayya. Galibi jayayya ba a cika nasara ba, amma karantarwa kuma ana nasara.
Mutumin da yake kan kuskure sai ka zo ka karantar da shi sunna, baka kira sunansa ba, baka walakanta shi ba, baka kunyata shi a gaban jama'a ba, sai kaga ya karɓi sunnan ya yi aiki da ita ba tare da ka sani ba. Amma wanda zaka zo ka dira a kansa ba lalle ne ya karɓi abin da kake faɗa ba. Sannan kuma baka isa ka tilasta mutum sai ya karɓi shiriya ba. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka shiriyan su ba a kanka yake ba. Allah shi yake shiryar da wanda yake so. Laysa laka min al-amri shay'un. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Shi yake tsora mutane akan shiriya. Kai aikinka ka bayyanar da shiriya, in an karɓa falillahi alhamdu, in ba karɓa ba kai ka isar da sako. Wa ma rasuli illa al-balagul mubin. Manzo Allah ma sa sama aka ce isarwan shine nasa. Amma wane ya karɓa, wane yayi aiki, wane bai yi aiki da shi ba, wannan ba nasa ba ne. Wannan aikin Allah ne. Shi yake sa abun a zuciyar mutum, kai baka isa ka sa ba, sai dai kai bayani kawai. Sai dai kai da'awa, kai umarni da kyakkyawan aiki, ka hana munanan ayyuka. To kaga bayyanar da sunnan, karantar da sunnan shine muhimmi. Wani ma yana nan yana kan bidi'an, amma ya ji karantar wanda kai na sunna ya bar bidi'an, kai baka sani ba. Amma idan raddi ne da jayayya kawai shine kawai kake yi, to wannan kuma da yawa ba za su karɓa ba. To kaga bidi'a sharri ne, shagala da jayayya ba tare da karantar da sunna tsantsa ba shi ma sharri ne. Sannan Imam Malik ya ce idza madaha ar-rajulu nafsahu dhahaba baha'u. Idan mutum ya yabi kansa, kurjininsa sai ya tafi. Ka zo ka zauna kana bayanin kanka, kai ne wane, kai ne wane. To kana fara yaban kanka, to a wurin masu hankali kan ka zube. Don Allah ta'ala ma cewa fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku. To shi mai yabon kansa yana so ya bayyanar da cewa shi wani ne don ya samu ɗaukaka. To wannan abun kuma shine zai rusa masa ɗaukakan nasa, amma a wajen masu hankali. A wajen wayanda su kuma dama burgewa kawai suke so, su ma suna neman ɗaukakan, to hakan ɗin sai ya burge su. To saboda haka kenan ma'anansa kar ka zama mai yabon kanka. Hausawa sun ce yabon kai jahilci. Saboda haka duk mai yabon kansa jahili ne, ko da ko yana da ilimi, sunansa jahili don bai aiki da iliminsa ba. To kar ka tsaya kana tsarkake kanka, kana cewa mu ne wane, mu ne wane, mu ne kaza, mu ne kaza. Daga ciki idan Allah ya jarabi mutum da yabon kansa, sai kaga yana sa ƙarya a ciki. Yana faɗan abin da ba haka ba ne, ƙarya ta zahiri wanda suka san shi sun san ƙarya yake. To kaga bayan kwarjininsa ya zube ma mutuncinsa ya zube, ya zama mutumin banza a cikin mutane a lokacin da shi kuma ɗaukaka yake nema. Idan har kana da abin da za a yabe ka da shi, to ka bari mutane su yabe ka, kuma kar ka yadda a dinga yabonka a gabanka, don shi ma zai ƙara maka jiji da kai, ka dinga jin cewa kai wani abu ne. Shi yasa manzon sama ce a turaba fi wujuhil maddahin, watsa ƙasa a fiskokin masu yabonku, irin masu yabo da wuce gona da iri, ka tula musu ƙasa, domin zai dinga faɗan abin da kai baka siffantu da shi ba a gabanka kuma. To ko da ma abin da ka siffantu da shi ne, ka nuna masa ba ka so, kai bai dame ka ba, ba ka dinga jin daɗi kana neman sai an ƙara yabon ba. Shi yasa manzo sama ya karantar dukkan wanda aka yabe shi a gabansa, to ga abin da zai ce: Allahumma la ta'khudhni bima yaqulun wa ghfir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yadhunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suke faɗa, ma'ana ni ba haka nake ba, ni ban kai yanda suke yabona ba, ban je inda suka kai ni ba, ya Allah, kar ka kama ni da wannan, ka gafarta min laifuffuka na da ba su sani ba, don kila da sun san laifuffuka na da nake a sirrance ba za su yabe ni ba. Sannan ka ya abin nan ka bani matsayi sama da yanda suke tsammani, sama da yanda suke zato a wurinka kenan, bani matsayi a wurinka ya Allah sama da yanda suke zato. Kaga wannan yana nuna cewa a sai a zo ana yabonka a gabanka, wannan jarrabawa ne, ibtila'i ne. Allah zai iya kama ka da wannan in ka nuna kana jin daɗi kana son haka. To na ga kai kuma da kanka ka zo kana yabon kanka, to kaga jahilci ne wannan, da kuma son zuciya da son duniya. To shi yasa Imam Malik ya ce in kaga in mutum ya yabi kansa, to kwarjinin sa yana zubewa. Imam Malik ya ce at-tawabu'u tarkur riya'i was-sum'a. Abinda ake cewa kankan da kai shine barin riya da kuma son aji. Kai abu don Allah ba don a gani ba, Ba don kuma don a ji kayi ba. Ka yi aikin alheri, ka taimaki wani, ka yi aikin addini, amma ba ka son a sani ma. Ba ka son a sani, ba ka son a ji ana faɗa. To wannan shi ake cewa tawabu, ƙanƙan da kai kenan. Kuma wannan ya nuna tawabu'unka don Allah kake yi, don Allah kake yi. Don in don a yaba maka ne, da ka so a yaba maka ɗin, daɗi za ka dinga jin ana yaba maka. Shi yasa manzo sun ce man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yake kankan da kai saboda Allah, to Allah ta'ala zai ɗaukaka shi. Wannan kuma yake girman kai, Allah zai kaskantar da shi. To kaga idan kankan da kai ba don Allah kake ba, ba za ka samu wannan falalan ba, kuma mutane za su gane. Don akwai tawabu'un ƙarya. Mutum ya nuna yazo yana wasu maganganu, yana nuna shi ba komai ba ne, amma so yake a yabe shi da wannan din ma. Yana nuna shi ba wani abu ba ne, amma so yake kai ba masa wani mai tawabu'u ne. Kaga ba don Allah yake ba kenan. To ta yaya zaka gane mutum tawazu'unsa ba don Allah ba? Shine in yana yabon kansa. A wani wajen sai ya ce mu almajirai, mu kaza, mu miskinai, kaza kaza. Amma wata ran kwai kaje yana daga kansa yana nuna shi mai malami ne ko shi mai kuɗi ne ko kaza kaza. Yana yawan yabon kansa. To wannan ya nuna tawazu'unsa ba gaskiya ba ne, ƙarya yake yi. Akwai riya a ciki, sannan kuma akwai son aji. Kuma zai shigar da ƙarya a ciki. Ta kaga ba tawazu'u kenan. To saboda haka sai ka bar riya, wato don a gani, da kuma sum'a shine don a ji a cikin ayyukanka, to shine mai kai ne mai tawabu. Sannan Imam Malik ya ce innama tawabu fi tuqa wa dini la fil libas. Kankan da kai a tsoron Allah yake da addini, ba a tufafi ba. Ka zama mai barin haramun, mai cin halal, kaga tsoron Allah ne. Mai aikata wajibi, mai bin sunnar manzala sama, ba mai yin bidiyoyi ba. To kaga wannan tsoron Allah kenan. Kar ka zama mai alfahari. Musulunci baya son alfahari. Da kuma addini shine ka zama mai ibada, ka zama mai bin addinin ka sau da kafa. Wannan shi ake cewa tawabu'u. La fil libas, ba a tufafi ba ne. Wasu sun ɗauka sa riga mara kyau shine tawabu'u ko mai arha. A'a, in ba tawabu'un a zuciyanka ya zama shirme, ya zama shirme. Kamar zuhudu ne, zuhudu ba a riga yake ba, a zuciya yake. To haka tawabu'u ma, kankan da kai na zuci shi Allah yake so, ba na tufafi ba. Tufafi kan ba wanda ya hana ka ka sa riga mai kyau in Allah ya fore maka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. So da haka a duniya da lahira ado na mumine ne, ba wanda ya haramta musu. Amma zuciyankan ya zama ba girman kai a ciki, babu jiji da kai, babu alfahari, ba takama, to kai ne mai tawazu'u kenan, mai kankan da kai. So da haka ka rungumi addinin ka, ka ji tsoron Allah, ba ka dinga bayyanar da tufafi na kankan da kai kuma alhalin akwai cin haramun a tare da kai ba. Ko kuma so kake a yaba maka da hakan din ma, a ce ai wani duniya bata dame shi ba, baka ga irin kayan da yake sawa ba. To kaga wannan riya ne. Amma in ra'ayinka ne kawai, kai ba ka sa kaya mai tsada ba, masu arha da ka sa, to wannan ba za a kushe ka da wannan ba, ra'ayinka ne. Kai kaya mai arha shine ra'ayinka ka sa, amma ba kana nuna kai mai gudun duniya ba ne ko kai mai tawabu ba ne. In ka nuna to ka zama ƙarya kake, ba a nan abun yake ba, a zuciya yake. Amma in ra'ayinka ne shikenan, babu wanda zai tilasta maka. To amma ko da kaya masu arha da ka sa, ya zama na kana wankewa ka goge. Amma idan zama da dotti kake yi, ko da ra'ayinka ne, ba wai kana yi don a ce maka mai gudun duniya ko mai tawabu ba, to wannan kuskure ne a addini. Da musulunci bai yarda da ƙazanta ba. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka, ka zama mai tsafta. At-tuhuru shatarul iman. Saboda haka mutum ya zauna cikin ƙazanta kuma ya zo ya ce wai addini yake, a wannan ya mutuncin addini, ya ci mutuncin addini. Wannan ko ra'ayinka ne, to ra'ayin banza ne, ba na gaskiya ba ne. Kenan runguman addini shine kankan da kai. Mai girman kai shine wanda yake za a gaya masa gaskiya ya ƙi yadda da ita.
Ya zama ba ruwansa da addini, ba ruwansa da faɗin Allah ta'ala, ko an masa wa'azi, wa'azin bai zai ratsa zuciyarsa ba. Wannan shine mai girman kai. Wanda manzo sun ake cewa la yadkhulu jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr. Idan mutum yana da abin nan tsoron abin nan girman kai ko ƙwayan zarra a zuciyarsa ne, bai zai shiga aljanna ba. Sabai suka ce ya Rasulullah, to mutumin da yake son rigansa ta zama mai kyau, takalminsa mai kyau ba, shi ma girman kai ne? Ya ce a'a, wannan gayu ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. Saboda haka wannan ba matsala ba ne. Imam Malik ya ce sharru li ilmi al-gharibi wa khairu li ilmi adh-dhahiri alladhi rawahu an-nas. Mafi sharrin ilimi shine bakon ilimi, a kwakulo maka wani abu wanda bai da dalili daga Alqur'ani ko hadisi. Wannan shine mafi sharrin ilimi. Mafi alkhairin ilimi shine ilimin zahiri wanda mutane suke ruwaitowa. Hadisan manzala sa suna da ayoyin Alqur'ani, shine ilimi na alkhairi. Amma ka kwakulo wani abu wanda babu hujja a kansa, wannan shine mafi sharrin ilimi, kuma da shine ake bata, kuma shine aikin yan bidi'a. Idan an zauna sai san shi bai don a burge, har a je a yi wa Allah ƙarya, a yi wa manzala sa sama ƙarya. To wannan ba shine ilimi ba, inji Imam Malik. Wannan ilimin dai wanda ake karantawa a Qur'ani da tafsirai, wanda ake karanta a cikin ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kana ba da shi shine kana ba da ilimi. Kuma yanda kake bayarwa haka wancan malamin ma yake bayarwa, haka wancan ana maimaita shi ne. Amma ka ce ka kwakulo wai wani ilimin da kowa bai san shi ba, to zaka je ka kwakulo ƙarya ko abin da bai inganta ba. Wannan shine sharrin ilimi kenan. So da ka karkare na ilimin da yake yawo a bakunan malamai, ilimin Alqur'ani da hadisi, wannan shine ilimin. Amma in ka rena shi, to ilimin kakale kake so. A kawo maka wata kissan da ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da hujja akan ta. A zo a gaya maka wata falalan da babu aya ba hadisi akan ta, to wannan ana ɓata maka lokaci ne kawai. Wannan shine ilimi, bakon ilimi kenan. Akwai wanda Allah ke jaraban su da kakale, wani abu za a kawo maka sabo, wani abu za a kawo ka jinjina wanda baka taba jinsa ba. Wannan shirme ne. Akwai wani ilimin da ba a taba ji ba ne inda ilimi ne. Magabata ne suka karanto shi daga wajen manzo sama, sun wannan na karɓa wajen wannan har ya zo mana gashi na a cikin littattafai. To saboda haka ba zuwa da bakon ilimi shine ilimi ba, a zuwa da ingantaccen ilimi shine ilimi. Abin da ya tabbata a hadisi, abin da ya tabbata a Qur'ani, abin da ya zo daga bakin malamai magabata, shi ɗin ne dai muke ta maimaitawa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Imam Malik ya ce az-zuhdu fi dunya tibul maksabi wa qasrul amal. Zuhudu a duniya, wato gudun duniya, shine sana'arka ta zama ta halal kuma burinka ya zama takaitacce. Takaita buri da cin halal, wannan shi ake cewa zuhudu, gudun duniya kenan. Idan sana'arka ta zama ta haramun ne, kaga duniya kake nema, wannan shine mai neman duniya. Kuma ko da 500 za ka samu a wannan sana'an, in dai ta haramun ne, to kai sunanka mai son duniya ko mai neman duniya, amma ba mai gudun duniya ba. Amma idan aka ce maka wannan abu haramun ne, za ka ci riban ₦1,000 ko 2,000, ka ce a'a ni ba zan yi ba, ba da ni ba, to kai ne mai zuhudu, mai gudun duniya kenan. Shi sai halal yake nema, ba ruwansa da haramun. Shi yasa aka tambayi Imam Ahmad, aka ce su waye masu gudun duniya ne? Yace ƴan kasuwa. Yace in dai ba ƴan kasuwa ba ne, wallahi ni ban san su waye masu gudun duniya ba. Ma'ana ƴan kasuwa masu cin halal, don su ne ai haramun din ya zo musu suka ce ba masu. Amma kai da kake zaune kana wuridi a gida, ƴan kasuwa na kawo maka, kana cefene, sai kaga ba magana a ce maka kai mai zuhudu ne, don duniyar ma bata zo maka ba, ballantana a ce ka guje ta. To a nan ne ma wani ya je sato ma ya kawo maka zaka karɓa, to ina magana zuhudu? Wani ya zo ya ce ka taya shi da addu'a, ya je wani ha'inci ko wani abu, ko Allah ya ɗora shi akan wani mai gidansa zaka masa, ya cuce shi, kaga ba maganar zuhudu. Amma wanda za a zo a ce ga wata harka zai ci miliyan 2, sai ya buga waya ya tambaya, to wata harka ne za a samu riba, halal ne ko haramun? In an ce masa wannan haramun ne, sai ya ce to ba da shi ba, ba da shi ba, gada kotu.
So da haka kaga kenan wannan shine mai gudun duniya, yana gudun me miliyan 2 don kar ya je ya faɗa cikin haramu. To kaga wannan shine mai gudun duniya, don duniyan ta zo masa. Imam Malik ya ce idan 'yan kasuwa masu cin halal ba su zama masu gudun duniya ba, ya ce wallahi ni ban san waye mai gudun duniya ba. Su ne. To kaga dole sai an samu ɗibul maksab, wato abun nan halaccin sana'a, hanyar da kake neman kuɗinka ko kasuwanci ko sana'an ƙarfi ko aiki ya zama na halal ne. Wannan shine rukuni na farko na gudun duniya. Rukuni na biyu shine qasrul amal, takaita buri. Don in burin ka yawa ƙarshen ta zaka ci haramun ɗin ma. Ka takaita buri, dan abun da ka samu ya ishe ka, abun da baka samu ba ka jira sai ka samu. Amma hangen nesa, sai ka zama kaza, sai ka yi kaza, sai ka fi wani arziki, to kai ne mai neman duniya. Don dole za a samu yaki halal yaki haram a ciki, sai ka abubuwan da ya saba wa shari'a. To kaga dogon buri shine mai ya jawo maka wannan. Amma in ka takaita burinka sannan ka nemi halal, to kai ne mai gudun duniya. Wannan kuwa zai sa ibadanka ta samu karɓuwa wajen Allah ta'ala. Hakan din zai ƙara maka tsoron Allah, zai zama kullum kana cikin shirin mutuwa. To kaga kenan a sai zuhudu ba a tufafi ba ne ko? Ba ka duba jikin mutum ka gan shi fututu ko ya sa wasu kayayyaki da suke nuna masu tsoron na masu tsoron Allah ne zai zama mai zuhudu ba. A'a, yana cin halal, hanyar samun kuɗinsa halal, sannan yana da takaitaccen buri, to wannan shine mai gudun duniya. Amma ai mutum mai dogon buri ne, ba za ka cimma burin ba har ka mutu kuma baka yi zuhudun ba. Wani ya cewa ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal al maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rafkana gabarin aiki, dogon buri ya ruɗe shi, mutuwa za ta zo kwatson kuma akwatin ayyukanka shine kabarinka, za a bi ka da ayyukanka zuwa kabarinka. To ka ci halal, ka takaita buri. Amma in duniyan ta zo maka ba a ce kar ka ci duniyan ba, a ka ci. An ruwaito daga wajen Imam Malik, la tashhad li ahadin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi. Kar kai wani shaida, kar kai wani shaida ka ce wani mai gudun duniya ne, a gudun duniya a zuciya yake, ba a zahiri. Kar ka kalli zahirinsa ya sa alkebba, ya sa rawani, ko ya sa jallabiya, ka ɗauka cewa shi mai gudun duniya ko ba son kaya masu tsada. A zuciya abun yake, ba a zahiri ba ne. Domin ba haka gane mutum yana da dogon buri ko gajeren buri a zuciyarsa. Yanzu akwai wanda dogon buri shi yake wahalar da su a rayuwa. Wallahi Allah ya rufa musu asiri, suna da na cefenen yau da na gobe har na baɗi har shekara 10 ma. Da za su daina neman kuɗi ma zuwa shekara 10 ko 20 ma, komi duk motar da suke so za su, gidan da suke so za su shiga, za su ci abin da suke so, su sa tufafin da suke so, amma dogon buri ya hana su jin daɗin ma abin da suka nema. Kullum cikin hankoro da hangen nesa suke yi, inda ba su jen ba shine damuwansu su je. Kaga ba zuhudu a nan kenan, ba zuhudu. Imam Malik ya ce laysa al-ilmu bi kathrati riwaya wa innama al-ilmu nurun yad'uhu Allahu fil qalb. Ilimi ba shine yawan riwaya ba, ba shine yawan hadisai ko yawan haddace karatu ba. Ilimi wani haske ne da Allah yake sanya shi a zukatan bayinsa. Wato fahimta ce, fahimta ce. In Allah ya maka fata ya jefa maka ita a zuciya, to sai ilimin ka yayi faɗi. In babu fahimtan kuma duk hadisan da ka rawaito ba lalle ka fahimce su ba. Ilimi suke ɗauke da shi, amma kai kuma baka da wannan ilimi. Shine ma'anan hadisin manzo sama, rubba hamili fiqhin wa laysa bi faqihin wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Da yawa wanda yake ɗauke da fiqihu amma ba faqihi ba ne, ma'ana na ɗauke da ayoyin alqur'ani da hadisai amma bai san me suka kunsa ba. Da yawa wanda zai karantar da fiqihu amma ba faqihi ba, wanda zaka bugaya wa hadisin sai ya zama ya fi ka fahimtan hadisi. Ina samun wannan. To kaga shi yasa ta inda su Imam Malik, Imam Shafi'i, su Imam Ahmad suka yi zarra kenan, saboda fahimtar da Allah ya ba su, wannan hasken da ya jefa a zuciyarsu. Amma a zamanin su akwai wanda ya fi su hadisi, akwai wanda ya fi su Qur'ani, akwai wanda ya fi su lugha da sauran ilmumuka. Amma fahimtar da Allah ya ba su kuma sai zama zaka kawo hadisi amma su kuma sun fi ka fahimtansa.
Shi yasa ma Imam Shafi yake ga Imam Ahmad, ya ce idza sahha shay'un antum alu minna bil hadith wa idza sahha shay'un indakum min al hadith fa atuna bi. Kun fi mu sanin hadisi. Idan wani abu ya inganta na hadisi ku kawo mana, mu kuma za mu fede muku shi mu gaya muku me ma'anansa. Yake gaya Imam Ahmad. Imam Ahmad kuma yake lizimtan makarantar Imam Shafi domin ya samu wannan fahimta, kuma har ya samu. Har ana zargin sa, me yasa baka zuwa makarantar Sufyan bin Uyayna wanda shi hadisi manzo Allah sama yake karantarwa, amma kana zuwa makarantar Imam Shafi wanda fiqhu yake karantarwa? Yace idza fataka alhadithu bi uluwihi satajiduhu bi nuzulihi wala yadurruka dhalik, wa amma idza fataka aqalu hadha alfata fa inni akhafu alla tajidahu. Idan hadisi ya kubuce maka da isnadi kaɗan, zaka same shi da isnadi mai yawa. In malamin ya mutu ma ya karantar da ɗalibansa, sai ka karɓa wajen ɗaliban. Amma idan hankalin wannan mutumin ya kubuce maka, to ba za ka samu irinsa ba, ma'ana fahimtansa. Idan fahimta Imamu Shafi ya kubuce maka ya rasu, to ba za ka samu mai fahimta irin nasa ba. Kaga wannan hasken kenan. So da haka ilimi ba yawan karance-karance ba ne, a'a fahimta ne. Za a ga wani kullum cikin karatu yake, ya karanta wannan ya aje wannan, ya karanta wannan ya aje wannan. Zai kama karatun, amma abin da karatun ya kunsa kuma bai fahimce shi ba. Sannan in ya fahimci abin da yake na zahiri, to akwai wani ilimi da kuma hadisin ya kunsa shi kuma bai gane shi ba, wani daban kuma ya sani. Sannan za ka iya haddace hadisai 10 ya zama duk saƙo ɗaya suke isarwa, ko saƙo biyu ko uku. Wani kuma a hadisi ɗayan kawai ya fahimci duk saƙonni guda uku, ya ci gaba da kuma wasu hadisan da suke ba da wasu saƙonnin. Kai kuma kana fama da wa'innan guda 10, kana shakka ma ko abu ɗaya suke karantarwa ko daban-daban ne, ko sun yi karo ko yane ne. Don Allah ya jefa maka wannan hasken sai ka gane fiqhul hadis, abinda hadisin ya kunsa, kuma ka gane ba su yi karo ba, ga saƙon da suke isarwa gaba ɗayan su. To kaga ilimi ne, abin nan haske ne da Allah yake sa shi a zuciyar nas. Falalan abu kimansa yana nuni akan tasirinsa a cikin mutane ne. Yace to ilimin hukunce-hukuncen shari'a shi fi tasiri a cikin al'umma, shi fi tasiri. Yace abin da ya ɗaukaka su Imam Malik shine fiqhun, fahimtan shari'a shi ya ɗaukaka su Imam Malik. Shi yasa duk duniya in kace Maliku, in dai musulunci ya je wurin an sani. Shafi'i, Hanbali, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, duk sunan su ya yawo a duniya. Amma akwai malamai da suka fi su hadisi, wannan an gaya maka ma sai an yi ta maka bayani tukunna. Akwai wanda suka fi su sanin Qur'ani, akwai sanin lugha da sauransu, amma duk wayannan ba su shahara kaman wayannan. Ya ba su wannan hasken. Abu Humaid ɗalibin Imamu Shafi'i ne na fiqihu, amma shi kuma ya san wasu hadisai wanda Imamu Shafi'i bai sani ba. Sai ke cewa sahibtu Shafi'iyya min Makkah ila Misra, fa kuntu astafidu minhu al-fiqha wa kana yastafidu minni al-hadith. Yace na yi tafiya da Imamu Shafi'i daga Makka har zuwa Misra, sai ya zama ni ina karɓan fiqihu a wurinsa, shi kuma yana karɓan hadisai a wurina. Ni ina bashi hadisan da bai sani ba, shi kuma yana bani fiqihun da ni ban sani ba. Amma kuma an zo ana lissafa malamin shi wanda yake ba Imamu Shafi'i hadisi Abu Humayd din, in ana lissafa malamansa sai a sa Imamu Shafi'i, in ana lissafa malamai Imamu Shafi'i ko ba a sa shi, sai dai cikin ɗaliban Imamu Shafi'i. Kamar yadda Imam Ahmad yana cikin ɗaliban Imamu Shafi'i, tare da cewa ya fi Imamu Shafi'i sanin hadisi, saboda ya koyi fiqhul hadis din a wurinsa. Mai hadisi ai shine gayan ko shine abin da ake buƙatan dama, shine abin da ake buƙata. Ibn al-Jawzi ya kawo cikin Saidul Khatir, ya ce wataran wani malami yana zaune yana karantar da mutane hadisi, sai wata mata sai ta shigo sai ta tambaya, sai ta ce menene hukuncin rijiyan da ruwan rijiyan da akuya ta fada ta faɗi a ciki ta mutu? Akuya ne ta faɗa rijiya ta mutu, to me hukuncin wannan ruwan, mai tsarki ne ko kuma ba mai tsarki ba? Tare da ɗalibansa sai ya kama faɗa, dan me yasa za su bar akuyan ta faɗa? Kun san ma'anan wannan? Bai san hukuncin ba, bai san hukuncin ba. Don me yasa za ku bar akuyan? To me yasa suka bar ta ta faɗa? Sai ya faɗa kawai sai aka wuce waje.
Ta zo fita bakin masallaci, sun gare gare ɗinsa bai jirkita da mushin akuyan ba, za a iya yin tsarki da shi. Sai ce anta khairu min shaykhika. Ya ce kafi malaminka. Ta ce kafi malaminka, sai ta juya ta tafi. Kuma haka hukuncin yake. So za ka iya karantar da hadisi ko aya, amma baka fahimci fiqihun ba, ka fassara kawai ka wuce. Wani kuma sai ya fahimta. Shi ma'anan hasken da Allah ke jefawa a zukatan malamai kenan. Shikenan sai musu buɗi, sai ya zama suna da fahimta. Abin da kai sai ka karanta dalilai 10 ma za ka fahimta, shi kuma dalili ɗaya biyu kawai sai ya fahimce shi kawai. Ko bai taɓa jin wancan dalilin ba dai, dama yana da hukuncin, kana kawowa dama shi ya riga san hukunci. To shine ma'anar magana Imam Malik: laysa al-ilmu bi kathrati riwaya, innama al-ilmu nurun yad'uhu Allahu fil qulub. Ko yad'uhu Allahu fi qalbi man sha'a min ibadi. Ilimi ba shine yawaita riwaya ba, haske ne da Allah yake jefa shi a cikin zuciyar wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Ya zo a hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Sannan Imam Malik ya ce, ma abin an tambayi Imam Malik, ma afdalu ma yasna'u al-abd, menene mafificin abin da mutum zai yi a rayuwarsa? Kala sai ya ce talabul ilmi, neman ilimi. Ba sama da shi, ba sama da shi. Imam Ahmad ya ce al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Qila kayfa tasihhu an-niyyatu ya Aba Abdullah? Qala an yanwi bihi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghairihi. Yace ilimi ba abin da yake daidai da shi a duniya, amma ga wanda niyyarsa take da kyau. Sai aka ce to ya za a yi niyyar mutum ta zama mai kyau? Yace in yana yin ilimin ne domin ya ɗauke wa kansa jahilci, ya ɗauke wani jahilci, ba don ya shahara da ilimin ko ya samu ɗaukaka a cikinsa ba. Kuma ba zai hana ya samu ɗaukakan ba, ko don Allah yayi zai samu ɗaukakan. Ilimi yana da ɗaukaka, amma ya zama ba ita ne manufarsa ba, to ba abin da ya kai shi daraja. Shine Hafiz haka mai cewa al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Ilimi shine mafificin abun nema, mai neman sa shine mafi daraja, mafi darajan wanda yake tafiya a bayan ƙasa, ba wanda ya kai shi daraja. Amma idan ilimi ne na shari'a kuma don Allah kake yin sa tsakaninka da Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah. Imam Malik ya ce walau lan nisyanu lakana aktharun nasi ulama. Ba don mantuwa ba da mafi yawan mutane sun zama malamai. Ah, to in ba mantuwa kam dallo a shekara ɗaya zaka zama malami, sai ka karanta wannan, ka karanta, ana ta tafiya kawai. Duk abin da ka yi gaba, ka yi gaba. Duk abin da ka tafi kawai sai ka juye, ka zama kamar rikoda. To da kowa zai zama malami. Amma me yasa kowa ba zai zama malami ba? Saboda mantuwa. Domin a cikin ɗaliban ilimi wanda suke son su zama malamai, to a kashi 10 ma bai wuce kashi 1 ne yake kai labari ba. Sai dai a samu masu ƙoƙari a ciki. Saboda me? Saboda mantuwa. Saboda mantuwa. Ka karanta ka amma ka manta. Saboda haka mutum zai iya yi karatu mai yawa kuma ya zo ya manta shi. Saboda me? Saboda in ya ɗau wannan gaba yake tafiya, ya ɗauki wannan ya yi gaba, baya tsayawa ya riƙe bayan tukun kafin ya tafi gaba. Shi dai kawai a ce ya sauke littafi kaza, ai na karanta littafi kaza. Shi irin su ne zaka ji suna cewa ai na karanta kaza, na karanta kaza, na karanta kaza. A'a, ka fahimci kazan ko ka riƙe kazan? Saboda haka dole sai ka riƙe, sai ka riƙe. Duk mai mantuwa ba zai zama malami ba. To me maganin mantuwan? Abu biyu ne: naci da tsoron Allah. Naci da tsoron Allah inda ilimin shari'a ne. Ka dinga karantawa, kana maimaitawa, ka sake maimaitawa, ka ƙara gaba, ka karanta, ka sake karantawa na ba. To a haka yau da gobe kana yi, sai ilimin ya zauna. Sannan ko baya zama sai ga zuciya wanda take mai tsoron Allah. Kamar yadda ya ce shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa allamani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuda li asi. Na kai ƙara, inji Imamu Shafi, zuwa ga malami na Waki'u, nace ba na iya riƙe karatu na, ce ka daina sabon Allah, don sabon Allah yana me? Yana toshe basira, toshe ba musamman kallace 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 kallacen mata a tashoshi na batsa da waya, yana rage wa mutum basira da sauran abubuwa na sabon Allah. Ai babban dalilin shine magabata. Me yasa magabata suka fi yan yau ilimi? Saboda sun fi mu tsoron Allah. Kuma Allah ta ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
In kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi da za ku bambance ƙarya da gaskiya, daidai da abin da yake na kuskure, zai ba ku ilimi. To kaga dole sai an ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To Imam Malik yana da magana makamancin wannan, ya ce al-ilmu nafurun wa la ya'nasu illa qalbi taqiyyin khashi'in. Ilimi mai gudu ne, ko ka same shi zai gudu ya barka, ba ya ɗebe kewa sai a zuciyan mai tsoron Allah, mai kankan da kai na zuciya. Ana nufin fa ilimi na shari'a na ingantacciyar fahimta, ba ilimin hayaniya ba. Idan hayaniya ne kan suna da yawa masu irin wannan ilimin hayaniya, amma ilimi na Allah, ilimi ingantacce na shari'a, a wannan yana ɗebe kewa ne a zuciyar mai tsoron Allah, wanda yake gudun haramun, mai kankan da kai ga Ubangiji subhanahu wataala, wanda bai ɗauki kansa wani abu ba, to shi yake da wannan. Amma ilimin kulliya ne da ilimin burgewa, wannan kan mutane da yawa za a same su da shi, ko da ba su da tsoron Allah. Amma banda ilimi irin wanda Allah ta'ala yake so. Yau da gobe in kana yi, ba haddace abu shi zai sa ba za ka manta shi, za ka iya haddacewa kuma ka manta, amma in kana maimaitawa yau da gobe, to sai kaga ka riƙe shi. To wannan maimaitawan shine mai wahala a ilimi, sai fi komai wahala. Da duk abin da ka karanta za ka riƙe, to da ba za ka ƙosa ba ma. Kawai yanzu nan in ka zama malami sai ka kama neman kuɗinka kuma. Take za ka zama malami. Amma mantuwan shi ne, ka karanta abu, magana ta zo a kansa ka ji kaman baka taɓa karanta shi ba. Ba shi ne mantuwan ba. A fassara maka abu ka zo ka karanta ka kasa tina me aka fassara maka, wace irin fassara aka maka. A maka bayani ka manta bayanin. To shi ne. Sai ka ga mutum ya zo yana inkarin abu, alhalin ya karanta shi kuma akwai shi, sai ce kai wannan babu shi. To ai shine mantuwan kenan. Shi yasa ma abin nan akwai babu man haddasa wa nasiya wa nasiya. Malami ya karantar da hadisi kuma ya manta ya karantar da shi, sai ɗalibinsa ya zo ya ce masa ka taɓa koya mini wannan hadisi, ya ce ni eh to ni kan ba zan iya tunawa, sai ce tabbas kai ka koya mini shi, kuma ka ce wane ne ya karantar da kai, wane an wane an wane, kuma wanda ya ɗalibin adali ne, shikenan sai ya karɓi hadisin. In ya zo karantar da hadisin sai ya ce ɗalibi na wane ya ce ni na karantar da shi wannan hadisin, ni kuma na karɓo daga wajen wane wane, kuma hadisi ingantacce ne. To kaga mantuwan kenan. Ka faɗi abu ka manta, ka karanta ka manta. To ba don mantuwa ba, da mafi yawan mutane sun zama malamai, inji Imam Malik. Sai kuma ya ce la yasluhu talabul ilmi li muflisin wala li ghaniyin mutakabbir. Neman ilimi bai yiwuwa ga mutumin da bai da kokobo da kuma mawadaci mai girman kai. Mutumin da bai da guzuri kenan ko? Dole sai da guzuri. Akwai wanda talauci ne ke hana su neman ilimi. Talauci. Ah, to ba ga nan marayu suna nan suna zaune a gidaje ba, ba kuɗin makaranta, ba a sa su a makaranta. Akwai iyayen da suna son ‘ya'yansu su yi karatu na cin yau da na cin gobe ne da abin nan shine abin nan shi ma yana gagaran su, ‘ya'yan su girma har su lalace ba su yi karatu. Ko irin wannan da ake yi na sama sama wanda mutum zai dan samu ƙarin hankali da basira. To bare ilimi mai zurfi, sai dai in ka samu gata, in akwai wanda ya ɗauki nauyin ka shikenan, ko baka da kokobo, don guzurin ake nema wanda zai saya maka littattafai kuma ya dinga baka abinci yana maka riga. Amma in dai baka da hanyar samun kuɗi, to ilimi ba naka ba ne, sai dai akwai mai ɗaukan nauyin ka, shine muflis, wanda bai da shi. Wanda bai da shi. Kaga Imam Malik wani ne ya ɗauki nauyin sa, yake karatu yake karantarwa har yayi ilimi. To ana samun wannan, ka samu scholarship. Amma baka da kokobo, to ai dole ka fita ka je ka nema, dole ka ci abinci ai, dole ka samu rigan sawa. To wannan sai hana ka neman ilimi. Sannan idan mutum yana da wadata kuma mai girman kai ne, nan ma bai ilimi ba, ba za ka iya zuwa makaranta ka zauna ba cikin talakawa. Oh. Ai kana ganin kafi ƙarfin wannan, kana ganin kaman ƙasƙanci ne, to ba za ka taɓa samun ilimi ba. Kenan idan kana da wadata kuma baka kana da tawabu'u, nan ne za ka samu ilimi. Amma in kana da wadata kana da girman kai, ba za ka iya neman ilimin ba ma. Kai kana ganin kawai wannan su je su yi ta yi kawai, baka da wannan lokacin, sai lokacin hira kawai da jama'arka.
Wannan ya kawo a cikin abun nan Ta'lim Muta'allim: ala la tanalu al-ilma illa bi sittatin sa'umbika amma jamu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tuli zamani. Ba ka samu ilimi sai da abubuwa guda shida: ƙwaƙwalwa mai riƙe karatu, kwaɗayin yin karatun, kai ka sa kanka kana so lalle ka yi, kana da sha'awan yin abun ko da sa ka aka yi, sannan kana da haƙuri, sannan kana da guzuri, guzuri na cin abinci, wurin kwana, tufafi, littattafai da sauransu, sannan kuma da shiryarwan malami. Malami ne yake baka karatun, sannan da ka daɗe kuma kana, shine tulu zamani. Don an samu wannan rukunin sai kaga ilimi kuma ya samu, amma in babu sai kaga mutum ya haƙura. Ina tina a 1999 za mu tafi abin nan jarrabawa Niger. Akwai wata jami'ar musulunci a Niger wanda Larabawa suka yi, Munazzamatul Mu'tamar Islami. Mun gama sakandare, mun yi jarrabawa, mu ta fito, muna son mu je mu yi karatu a jami'ar musulunci ta Niger. Wallahi akwai wanda kuɗin motan zuwa Niger ɗin ne ya hana ba mu tafi da su ba. Kuɗin motan zuwa Niger ɗin ba su da shi, ba su da guzuri na zuwa da dawowa da abincin da zaka ci in ka je can. Kawai jarrabawa za a yi fa, in ka ci za a ɗauki nauyinka, su Larabawan za su ɗauki nauyin karatunka. To amma wani bayi da kuɗin motan da zai je, haka muka tafi muka ba su. To kaga wannan talauci ne ya hana shi karatu kenan. To irin wannan yana suna da yawa, suna da yawa wanda mutum ya fusata ma ya kama neman kuɗi kawai ya ajiye karatu. To kaga dole sai da guzuri. Duk wanda ya taimake ka a hanyar neman ilimin ka ya gama maka gata, ya yi maka gata abin da ba za ka manta da shi ba. Imam Malik ya ce la khaira fi shay'in min ad-dunya wa in kathur bi fasadi dini ar-rajuli aw muru'ati. Babu alkhairi a wani abu a duniya komin yawansa, in dai kafin ka same shi sai ka lalata addininka ko mutuncinka. Duk wani abun duniya da addininka da ka sayar ko mutuncinka ka same shi, babu alkhairi a tare da shi kwata-kwata, bai kamata ma ka yi ba. Za ka zudda mutuncinka kan ka samu, ko za ka barar da addininka kafin ka same shi, to ka haƙura da shi. Addininka da mutuncinka ya fi abun duniya, ya fi abun duniya. So akwai wanda suke barar da addininsu, akwai mai mu'amala da kafurai ma har ya bar addinin ma saboda abun duniya, ko ya je wata ƙasa inda babu musulunci ya je ya zauna shi ma ya zama irinsu. Akwai kuma wanda za a lalata masa ɗabi'unsa na musulunci. Akwai wanda yake cin haramun, kaga shi ma addininsa ya lalace saboda abun duniya. Akwai wanda zai biya wani ya san ba addininsa ba daidai ba ne, amma don zai samu wani abu a wajensa sai ya biye masa. To ba alkhairi ga wannan. Ko kuma mutunci dai zube, ko da baka za a yi sai ka je ka kaskanta, mutuncinka ya zube kafin ka samu, babu alkhairi ga wannan, musamman malamai, musamman malamai masu kwaɗayi. Ka je wajen shugabanni ka zudda mutuncinka ko masu kuɗi har su ƙosa da kai, da an ganka dama an san kwaɗayi ne ya kawo ka, dukkan jininka ya zube, mutuncinka ya zube, ko da ka samu, bare ba lalle ka samu ba. To ba alkhairi a wannan, don kuma ba su isa ma su azurta ka ba. Wallahi wani mai kuɗi bai isa ya azurta ka ba, wani shugaba bai isa ya azurta ka ba, sai dai baka abin da zaka kashe kawai. Mutunci ya zube kuma iya abin da zaka kashe ne, in an dawo kwana kaɗan babu wannan abun, babu wannan abun ya tafi. Gobe ma ka je ka sake zubar da mutuncinka. Ko 'yan siyasa, ka je ka zudda mutuncinka wajen 'yan siyasa don wani abun duniya. Imam ya ce babu alkhairi a cikin wannan, babu alkhairi. Zamakhshari yana cewa walau anna Jurjani, walau anna alal ilmi sanuhu sanahum, walau azzamuhu fi nufusi la uzzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil azma bil atma'i hatta tajahara. Da masu ilimi za su kare mutuncin iliminsu, to da ilimin zai kare musu mutuncinsu. Da za su daraja ilimin, da ilimin zai daraja su, don ilimi akwai kwarjini. Ka mutunta ilimin sai ilimin ya mutunta ka. Sai dai sun ɓata ilimin da kwaɗayi, ilimin ya zama baƙi ƙirin, mutuncinsu ya zube. Tun zai iya faɗan wasu kalmomi wanda ƙarya yake saboda wani abu da za a bashi 20,000 ko 50,000, zai zudda mutuncinsa a cikin al'umma saboda ɗan wani abun duniya wanda me zai maka? Wallahi ko miliyan 10 aka baka in dai ta wannan hanyar ne, to ba zai ɗauke maka talauci ba, sai dai in sana'a kake.
Yanzu nan gaba kaɗan za a zo a samu babu, ko mutuncin ka ya riga zube. Sai Imam Malik ya ce babu alkhairi ga abun duniyan da zai zubar maka da mutunci ko ya ɓata maka addini kafin ka same shi. Ka riƙe addininka da mutuncinka. Mutunci, kare mutunci yana daga cikin ad-daruratu sit, abubuwa da dole ka kiyaye su, akwai mutunci a ciki. Ka kiyaye addininka, ka kiyaye ranka, ka kiyaye hankalinka, ka kiyaye tsotsonka, ka kiyaye dukiyarka, kuma ka kiyaye mutuncinka. Kar ka ɓarnata su. Wannan abubuwa guda shida Allah ta'ala sai ya tambaye ka. Imam Malik ya ce ma zahada ahadun fi dunya illa an taqahu Allahu bil hikma. Babu wani wanda zai gudun duniya face Allah ya sanya kalamansa akwai hikima a ciki. In kana da gudun duniya, duk magana da zaka faɗa sai ya zama akwai hikima. Amma in kuma duniya ka sa a gaba da kwaɗayi, to wauta zaka dinga yi. Ko hira ake yi da kai za a ji akwai shirme a maganarka, ba hikima a ciki. Amma in duniya ba, in kana gudun duniya, to maganganun kuma na hikima ne. Kaman Ahlus sunna ne da yan bid'a. Wai daga cikin magada ce man ammara ala nafsihi sunnata nataqa bil hikma, wa man ammara ala nafsihi al hawa nataqa bil bid'a. Duk wani abin nan, duk wanda ya shugabantar da sunna a kansa, sunnan manzo sun ita take jagorantansa, to yanzu zai magana, zai magana ce ta hikima. Wanda kuma ya shugabantar da son zuciyarsa, bidiyoyi da sauransu, zai magana, magana ta wauta zai yi, babu hikima a maganarsa. So da haka kenan gudun duniya bayan ya gyara maka addininka da zuciyanka, kuma yana gyara maka maganarka. Ah, to duk abin da zaka faɗa gaskiya zaka faɗa, ba don ka burge wani ba. Abin da ka fahimta tsakaninka da Allah shi zaka faɗa, so da duniya ba ita ne a gabanka ba. A ƙarshe Imam Malik ya ce ma asarra abdun sariratan bi khairin illa albasahu Allahu rida'aha, wa ma asarra abdun sariratan bi sharrin illa albasahu Allahu rida'aha. Mutum bai ɓoye wani abu na alkhairi ba face Allah ya sa masa mayafin wannan alkhairi. Bai ɓoye wani abu na sharri ba face Allah ya sa masa mayafin sharri. Ma'ana idan alkhairi ne manufarka, kana da manufa mai kyau, duk abin da kake alkhairi kake nufi, to Allah zai sa maka mayafin alkhairin, a dinga ganinka da alkhairi, ko da kana boyewa, a dinga ganinka da alkhairin. Gashi fa ba a fili kai ba. Yanzu ka je kai kiyamul laili, ka kwana sallah, da safe in ka waye gari sai mutane su dinga ganin hasken wannan abun a goshinka, ba wanda ka gayawa, ba ka gaya kowa ba. Duk abun da kake na alkhairi na sirri, ko alheri kake yi, ko taimakon al'umma kana boyewa, to Allah ta'ala zai bayyana, sai an gano kai mutumin kirki. Gashi ba ka so a gane na filfilin da kake da zikirin da kake duk asirance kake go, to amma Allah zai sanya maka wato tufafin alkhairi, a dinga ganin ka alkhairi, kai mai alkhairi ne ko mutumin kirki ne. To haka nan akasin wannan, duk da sharri Allah zai sanya masa burgon wannan sharri, ma'ana mayafin wannan sharri. Kana ɓoye abubuwa, kana zuwa kana zinace zinace, kana cin haramun, kana yin abubuwa na lalata na haramun a sirrance, da cin mutuncin mutane da hassada da sauransu, to Allah sai ya sa maka wannan mayafin, sai a dinga ganin ka mutumin banza, a dinga ganin ka mutumin banza. Kuma haka har abun ya dinga bayyana abin da kake boyewa. Wa ma takum inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nasi tu'lam. Ko da kana zaton abun ya boya, za a sani yau da gobe, za a sani. Ko ta suƙudda baka a bakinka, wata nan sai ka yi suƙudda baka ka faɗa, in ma baka faɗa ba, amma za a ga alamun abun a fiskanka cewa kai ba mutumin kirki ba, kai wannan mutumin banza ne daga ganinsa, saboda yana aikin banza a ɓoye. Ka daina ɓoye sharri, ka daina aikata sharri ko a ɓoye ko a bayyane, ka dinga aikata alkhairi, kuma ko a ɓoye kai Allah ta'ala zai sa a gane kana yi, tare da cewa zai baka cikakken lada kuma sakamakon ranar alkiyama. To kar mutum ya dinga ɓoye abu ya ɗauka cewa wai shi ya tsira, ko ana ganin girmansa da mutuncinsa, ya ɗauka cewa wai abubuwan da yake na sabon Allah ba su da tasiri a rayuwarsa. Suna da tasiri, sai dai a ki gaya maka kawai akan idonka, ba za a gaya maka ba, amma ana kallon ka da wannan abu. Sai dai kila fitowa a fili ne ba za a gaya maka. Kai kake ɗaukan ko girmama ka da daraja ka da ake saboda kirkin, a'a, Kila don wani abun hannunka ne ko don tsoronka da ake yi. Ko kawai don dai mutum baya son hayaniya sai ya ƙyale ka kawai. Amma ba wai ka cancanci wannan ba. Allah ne ya ɓoye abun. To amma yau da gobe in kana yi kuma Ubangiji ta'ala zai bayyana shi. Amma in kyawun ayyukanka sun rinjaye munana, kaga kyakkyawan za a gani. A lokacin da munana suka rinjaye kyawawa kuma munanan za a dinga gani. So da haka ka ɓoye alkhairi, kar ka dinga wato ainihin ɓoye sharri. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai sun yi sabo cewa idan mutum ya yi maye, haramun ya yi maye, ya sake matarsa ba tare da ya san sakin ya yi ko bai yi ba. Musamman malikiya suka ce sakin ya yi, tunda abu na haramun ya sha, amma in na halal ne sakin bai yi ba. Amma tunda haramun ne an ce bai ba, an daure sakin da shan abubuwan haramun. Wasu malamai suka ce a'a, sakin bai yi ba tunda bai san yayi sakin ba. Wannan magana ita tafi inganci saboda hadisin la talaqa fi duk lokacin da kai abu baka san kayi shi ba, to babu hukuncin a kansa. Akwai laifinsa na shan abun maye da yi, amma cewa ya saki matarsa kuma tunda bai san ya sake ta ba, bata saku ba. To amma wannan mutum shine zai yi hukunci tsakaninsa da Allah, don da ka yi kuma ka yi abu kasancewa ka yi. Saboda haka in ya sani da nufi ya saki matarsa, matarsa ta saku. In kuma bai san ya saki matar ba, da aka gaya masa ma shi bai tina ya saki matarsa ba, to ba za a ce matarsa ta saku ba. Kamar mutumin da ya fushi ne, idan fushin sama-sama ne da niyya ya saki matarsa, sakin ya yi. In kuma ya yi fushin da ya saki matarsa bai ma san ya sake ta ba, sanda aka gaya masa kuma ya kasa tuna yaushe ya sake ta, to nan sai a ce babu saki. Saboda haka kenan daga cikin sharuɗan saki akwai alƙasdu, nufin saki. Amma a wasu lokutan ne wannan nufin baya amfani. Kamar idan yana cikin hankalinsa sai ya ce wa matarsa na sake ki, daga baya zai ce wasa yake yi ko a shi ba sake ki nufi ba, wannan ba a yadda. Amma in dai bai san ya faɗa ba, to wannan bai zai zama saki ba. Na'am.
Wanda ke cewa malam, da yake kashe ainihin dabbobi saboda ci masa amfanin gona, kuma yakan kai ƙaran masu dabbobin amma ba a ɗauki mataki ba.
Wannan azzalumi ne kuma Allah zai kama shi da wannan. Ai ba dabbobin da suke da laifi ba ko? Dabba tana da hankali ne? Masu dabbobin su ne masu laifi. Idan sun ƙi ka je kotu a karɓa maka haƙƙi. Amma ka zo ka kashe dabba. Manzala su ma yana cewa dakalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wa la hiya arsalatha ta'kulu min khashash al-ardi hatta mata al-hazan. Wani mutum ya shiga wuta saboda me? Ya tsare mage, bai bata abinci ba, bai bata ta je ta ci abinci ba, bai sake ta ta je ta ci abinci ba har ta mutu saboda rama. Kaga mage ya kashe, amma kuma manzo sama ya ce wuta za ta tafi. Bai na ga wanda ya kashe akuya ko rago ko saniya ko raƙumi. Saboda haka ba laifin su ba ne, laifin abin nan masu kiwon ne. Sai ka kama ka kai kotu, ka je wajen alƙali ko 'yan sanda sai a karɓa maka haƙƙinka. Amma akuya me laifinta? Tana da hankali ne? Ta san ma gona, ta san gona da ciyawa, ta san bambancin gona da ciyawa ne. Saboda haka ba daidai ba ne abin da ya zalunci ne, kuma ya ji tsoron Allah. Hukuma ita za ta bi maka haƙƙinka in ba su baka haƙƙinka.
Wanda ke cewa malam, me hukuncin, me ingancin wato sauke Alƙur'ani a yi yanka don wani buƙata ya biya?
Babu wani matsala in dai an yi ne don a yi tawassuli da wannan, a yanka, a sauke Alƙur'ani, a yanka rago ko saniya, shi ma ibada ne yankan. Sai a yi shi don a yi tawassuli da wannan Allah ya amsa buƙata. A iya haka babu laifi. Tawassuli da kyawun ayyuka duk ma da su ittifaqi akai. Amma in boka ne kuma ya ce maka ka yanka, to kaga wannan kuma harkan bokanci ne, bokanci kuma haramun ne. Saboda haka duk lokacin da ya zama na ta hanyar haramun za a yi abun, sai ya zama haramun. In ko ba ta hanyar haramun ba ne, karatun Qur'ani ibada ce da za a yi tawassuli da ita, yanka ibada ne da za a yi tawassuli da shi, To da haka in ka haɗa duka guda biyu kai addu'a Allah ya karɓa maka, babu laifi. Amma ya zama na ba boka ne ya je ya gaya maka kai kaza ko abu kaza, ya gaya maka wani abu na gaibu, ya siffanta maka irin dabban da zaka yanka ko makamancin wannan, to wannan baya halatta. Na'am.
Wanda yake cewa malam, ni ne nake tare da mai gidana muna aiki da shi. Ya ce to amma malam baya zuwa sallar jam'i, amma yana yawan sadaka sosai sosai. Ya ce malam, ina son samun ilimi akan hukuncin shi.
Yana shirme. Duk yawan sadakansa bai zai tsaya masa a matsayin sallah ba. Saboda haka sallah ita ce ginshiƙin addini. Saboda haka yawan sadakanka ba ya cika ce maka gurbin sallan azhar ko la'asar ko magariba. Manzo sun ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, fa in wujidat tammatan qubilat wasairu amalihi wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi. Farko abin da ake mutum hisabi a kansa ranar kiyama sallah. Idan har sallan ta cika sai a karɓi sadakansa da sauran ayyuka. In ko sallan bata cika ba za a maida sallan, a maida sauran ayyukan ba za a karɓa ba. Sauran ayyukan ba za a karɓa ba. Idan yana da nafila ana cikata masa farilla da sallan nafila. To da haka wannan komin yawan sadakansa in baya sallah ai baya daga cikin mutanen kirki. Ai kafirai ma suna taimako, suna agazawa. Wannan bai zai hana su shiga wutan jahannama ba. To da haka wannan mai gidanka yana buƙatan wa'azi da nasiha, ya ji tsoron Allah ya kiyaye sallah.
Wanda yake cewa malam, me yake jawowa ne in mutum ya yi karatu na boko baya zama? Ya ce malam, in akwai wasu addu'o'i don Allah malam a taimaka masa mana da su.
To ni dan boko ne da zaka tambaye ni? Ai sai ka tambayi yan boko wanda suka yi boko, bokon ta zauna, sai ka tambaye su ya aka yi bokon ta zauna ne. Amma in karatun shari'a ne ka tambaye ni, kaga sai in gaya maka. So amma dai ni a zatona abin da zai hana karatun ya zauna ɗayan biyu ne. Ko dai asalin baka da ƙwaƙwalwa ta fahimta da riƙe karatu. Kaga shi ma karatun shari'a haka ne, in baka da shi kam za a yi ta fama da kai, ba za ka iya karatu ba. Ko kuma akwai wasa a ciki, baka mai da hankali a aji, baka maimaita karatun, kai ta riƙe shi kana maimaitawa ka bashi muhimmanci. Shi ma karatun Arabic dole sai da wannan da addini duk ɗaya ne. Saboda haka himmanka da ƙwaƙwalwanka da nacinka shi zai sa ka riƙe bokon ma. Amma in ka riƙe shi sama-sama shi ma bai zai zauna maka ba. Sai dai kawai bambancin shi karatun boko da na addini, shi na addini ana yawan buƙatansa yau da gobe kana karantar da shi ko kana ainihin abin nan bincike da sauransu. To amma karatun boko galibi in ka yi shi sai dai a barka da turancin galibi, sai dai idan karatun likitanci ne kaga kullum wannan kana kallon marar lafiya, ko kai malami da kake karantar da wannan wani course, shi ma za a barka da course ɗaya kullum za ka ko guda biyu, shi za ka yi ta bincike a abin nan a kansa. To idan ana buƙatan karatun ka na boko kuma ka yi shi mai kyau, to zai wuya ka manta shi, saboda za a tambaye ka, za ka karantar, za ka bincika. Amma in har ka zo ka yi shi ka ƙyale shi ka je ka ci gaba da wani abu daban, to dole ne za ka manta. Kuma kowane karatu ma haka ne, ba wai na boko kawai ba. Na'am.
Malam, wannan yake cewa malam, ni ɗan kasuwa ne, ina bin wani bashi, ya sai wani abu a gurina. To sai na je kasuwa daga baya sai na ji kuɗin wannan abun ya ƙaru. Ce shin malam ya halatta in ƙara masa kuɗi akan wannan bashin da yake bina?
Maimaita.
Ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana bin wani bashi, ya sai wani abu a gunsa. To da ya je kasuwa daga baya sai ya ji kuɗin wannan abun ya ƙaru. Sai ce shi ma ya halatta ya ƙara masa kuɗi akan wannan bashin da yake bin sa? Kawai shi kenan yana bin sa 250, sai ya ce kawai 350 yake bin shi.
To farko dai kaga shi wanda ya tambayan nan ni na san ya san cewa wannan abu ba daidai ba ne. Illoli guda biyu. Farko, duk cinikin da aka yi ya riga ya tabbata fa, sawa'un an karɓi kaya ko ba a karɓa ba. Idan aka ce an ƙara farashin kaya, ko baka ba mutum kaya ba, in dai kun riga kun ciniki dole ka bashi, ba za ka ƙara masa ba. Baka da hujja, don da faɗuwa kayan yayi ba za ka gaya masa ba, ka za ka maka masa wannan kayan. Kuma ba kuskure kai ba in kai haka. To da haka dole al-kharaju bi zaman, mai ɗaukan asara shi yake cin riba. Kuma bare ma wannan ba asara ba ne, da ka sayar din ai ka ci riba. So da kaga ba daidai ba ne, haramun ne ka ƙara masa, baya halatta, an riga an yi ciniki. Sannan na biyu kuma saboda bashi ne kake son ka ƙara masa, kaga wannan ka shiga babin riba kenan. Tunda bashi kun riga kun gama ciniki 10,000, yanzu tunda kaya sun ƙara kuɗi, to yanzu zai biya ka 12,000 zai biya ka, kaga riba ta shiga ciki.
Don 10,000 ne haƙƙinka, ka ƙara masa 2,000 nan saboda me? Saboda riba ne, saboda ainihin bashi ne. To shikenan ya zama riba. Mu fahimci wannan, an riga an gama ciniki cewa bashi ne 10,000, sai ka ƙara kuɗi. Kaga in yana da buƙata ko ya riga ya yi amfani da abun, dole sa kenan ya baka 12,000. To ka ƙara masa 12,000, 2,000 kenan, wannan riba ne. To akwai bambanci kuma da in ka zo sayan kayan ko da 10,000 ne, in ce maka in bashi ne 12,000, kaga wannan ba mu gama daidaita ba, na gaya maka 12,000, muka daidaita a 12,000, to wannan ya halatta. Amma ba an gama daidaitawa ko naira ɗaya na ƙara maka riba ne. Saboda haka baya halatta, ba daidai ba ne, kuma ba wani albarka da wannan 2,000 za ta maka. Duk ƙarin da kai Allah bai zai masa albarka ba, don Ubangiji ta ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Allah yana shafe albarkar riba.
Wannan ke cewa malam, me ma'anar sunan Salsabil?
Salsabil ai sunan ruwa ne ko? In ban manta ba, wani ruwa mai daɗi shine salsabil. Saboda haka ruwa mai daɗi shine salsabil. Na'am.
Wannan ke cewa malam, wani ne ya ainihin aike ni in saya masa magani. To na je na sayi guda ɗaya,